Yanzu yanzu muke samun wani rahoto da ke cewa dakarun ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar dakarun ƙasar Burkina Faso sun yi wata gagarumar nasara wadda ba a taɓa yin irin ta ba a cikin ƙasashen IS. Tun daga lokacin da ake yaƙi da 'yan ta'adda, dakarun sojojin ƙasashen IS suna samun nasarori, amma ba su taɓa samun irin wannan nasara ba, inda suka yi nasarar tarwatsa wasu 'yan ta'adda, suka hallaka wasu, kuma suka kama kayayyakin na yaƙi masu yawa kamar yadda aka samu a wannan karo. Rahoton yana cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar dakarun sojojin ƙasar Burkina Faso suka gamu domin yin wani aiki, inda suka kai wani samame a wani sansanoni na 'yan ta'adda, inda suka samu gagarumar nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama da kama kayayyakin yaƙi kamar yadda kuke gani, kama daga bindigogi, misil-misil tare da motuna da wasu kuɗaɗe, ɗimbin kuɗaɗe masu yawa wanda har yau ba a faɗi iya adadin kuɗin da aka kama ba a wajen wa'annan 'yan ta'adda. Wannan gagarumar nasara da aka samu ta kama wannan ɗimbin kayan yaƙi ya tabbatar ma sojojin da cewa lalle akwai hannun manya-manyan ƙasashe a cikin wannan al'amari wanda yake faruwa a cikin ƙasashenmu na IS. Duba da cewa fa wa'innan kayayyaki ba ƙananan kayayyaki ba ne aka yi nasarar kamawa a wajen wa'innan 'yan ta'adda. Bayan an tardo su a sansanin su, an tarwatsa su a wannan sansanin, inda wasu suka gudu, aka kashe wasu, kuma aka yi nasarar kama wasu. An kama kayayyaki kama daga motuna ne, sharjar-sharjar ne, bindigogi ne, hatta da ɗimbin kuɗaɗe da magungunuka an yi nasarar kamawa a wajen wa'innan 'yan ta'adda. Al'amarin dai sai wanda ya gani. Har yanzu dai ana ci gaba da bincike a sansanin da aka samu wannan nasara ta tarwatsa wannan ɗimbin sansani na 'yan ta'adda, wanda sansani ne za a iya cewa yana cikin manya-manyan sansani na yankin ƙasashen Afirka, inda ake tattara manya-manyan makamai na 'yan ta'adda wanda suke fita suna gudanar da ayyukansu. Wasu ma suna cewa wannan sansani kamar shine babban sansani wanda a nan ne ake kawo makamai 'yan ta'adda, daga nan ne ake rarraba makaman, diba da cewa irin makaman da aka kama a wannan wuri. Mun kawo muku wannan labarin ne a gaggauce, kuma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin a duk lokacin da aka tabbatar da irin kayayyakin da aka yi nasarar kamawa a wannan sansani. Za mu fito mu cika muku cikakken bayani dangane da irin nasarar da aka samu. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare dakarun sojojinmu na ƙasar Nijar da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Da yake muna magana akan yankin Sahel a ƙasashenmu na IS, idan muka koma ɓangare guda kuma za ku ji cewa a yau ne ministocin shari'a na ƙasashen IS suka gudanar da wani zama a babban birnin Niamey, inda wannan zama suka yanke hukuncin cewa za su fita daga kotun duniya wadda aka fi sani da CPI, wadda take kula da duk wasu shari'o'i wanda ake gudanarwa a duniya akan manya-manyan 'yancin amanar ƙasa da masu ha'intar ƙasashensu da wanda suke jagorancin ta'addanci. Ƙasashen IS sai sun yanke hukuncin cewa za su fita daga wannan kotu ne bisa cewa ba ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata, kuma za su buɗe wata sabuwar kotun su wadda za ta riƙa hukunta wanda suke da laifuffuka a cikin ƙasashen IAS, wadda za a cewa a nan gaba kaɗan ne za a ƙirƙiri wannan kotun, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
Yankin Sahel. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyarsu ta ficewa daga kotun ƙasa da ƙasa ta ICC, wadda ke wato hukunta masu aikata manyan laifuka. Labarin ya bayyana ne yayin wani zaman taro da ministocin shari'a na ƙasashen uku na IOS suka yi cikin ƙawance da suka yi kuma suka gudanar a birnin Yamai, wanda suke fatan maye gurbin kotun da wata kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka a yankin Sahel. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauki da ƙarin bayani.
A yayin zaman taron na birnin Yamai dai, ministocin shari'a na ƙasashen uku na IAS sun dukufa wajen sa ido kan aiwatar da shawarwarin da aka bayar a taron birnin Bamako wanda ya gudana a watan Mayu da ya gabata, ciki har da batun sake nazarin haɗin gwiwa na shari'a ta game da masu manyan laifuka na ƙasa da ƙasa, kuma ganin cewa tun a wancan lokaci taron na Bamako ya tanadi kafa kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka ta yankin Sahel ta IOS, ake ganin ita ce za ta maye gurbin kotun ta ƙasa da ƙasa ta ICC idan suka fice daga cikinta. Kuma cewar Alfred Emmanuel, masanin dokokin shari'a na ƙasa da ƙasa, idan har ƙasashen na IOS na da wannan aniya, dokokin da suka kafa kotun ICC sun ba da izinin fita ga duk wanda yake buƙata.
Kundi wanda ya kafa CPI, cewa da Cour Penal International, ayar doka ta 127 tashi ta ba da inci ko ta ba da izini ga kowace ƙasa.
Da ta janye idan ta ga dama. Kenan ba abu ne ba wanda yake liƙe wanda ake cewa idan ka shiga baka iya hita. Akwai ƙasashe da yawa na duniya waɗanda ba su cikin wannan kundin, kuma idan kun diba akwai waɗanda sun shiga kuma sun janye. Kenan wannan abu inci ne wanda aka ba kowane ƙasa na ya shiga, ko idan wani lokaci ya ga alama abun bai mishi yakan iya janyewa, tunda ayar doka ta 127 ita ta ba da wannan hanya.
Duk da cewa batun ficewar ƙasashen Afirka daga wannan kotu batu ne da ya daɗe ana yin shi, amma kuma suna ganin cewa kasancewar kotun na sanya shugabanni da dama ko wasu masu ƙarfi cizawa da busawa, ganin yadda a wasu ƙasashen magabata ke karyawa inda babu gaba, musamman ma kan masu adawa. Sai dai ga ƙungiyar nan ta G25 Niger ta masu adawa da juyin mulkin da yawa kana a ƙasa ta Niger, ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Tahiru Garka, na ganin cewa ita dai shari'a komin daɗewa tana iya kama mai laifi a duk inda ya shiga.
Kasan dalilin da suke son su hita da cikin wannan kotu ta ICC, tun lokacin da sun kai juyin mulki, mulkin kama karya ne suke yi. Laihuka da suke nan suna yi iri-iri, cikin waɗannan laihuka akwai waɗanda shari'a su ba za ta ƙariya ba. Kenan komi daɗiya wanda adda laihi za a nemo shi duk inda yake, ai shari'a wadda ya kamata. Mai laihi ya ɗauki laihin shi, wanda bai da laihi a sake shi. Mantuwa ce gare su ko ba sani ba yanda shari'o'i suke tahiya.
Sai dai ganin yadda daman kotun ICC da ke hukunta masu manyan laifuka ta daɗe tana shan suka daga sassa daban-daban, musamman ma manyan 'yan fafutuka masu kishin Afirka da ke ganin kotun a matsayin kotun da aka yi ta don gurfanar da 'yan Afirka kawai. Ɗaukan matakin ficewa daga cikinta da ƙasashen IOS ke yi bai zo da wani mamaki ba, a cewar Dr. Atto na Maiwa, malamin koyar da dokokin shari'a, wanda a ganinsa duk kotun da za a samar adalcinta ne zai sa a sami yarda a kanta.
Ba abun mamaki ba ne la'akari da yadda 'yan Afirka suka jima suna tuhumar wannan kotun da ɓangaranci da rashin adalci tsakankanin 'yan ƙasashen da suke cikin tsarin ta. La'akari da yadda akasarin waɗanda aka gurfanar suwa a gaban wannan kotun suka kasance 'yan Afirka ne. Sai dai tasirin wannan yunƙuri tana da rauni dangance da yadda tsarin kotun ta duniya yake ba da damar a kama mutum ko da shina ɗan ƙasar da batta cikin tsarin wannan kotun bisa ga wasu dalilai na musamman.
Ministocin shari'a na ƙasashen uku sun kuma duba batutuwan da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa na shari'a da kuma tsaro a gidajen yari ta hanyar yin nazari da rattaba hannu kan daftarin yarjejeniyoyi da suka shafi taimakon juna na shari'a a kan batutuwan da suka shafi manyan laifuka da kuma batun miƙa mutanen da aka yanke wa hukunci.
Haka ne, kamar yadda kuka sani, nan da kwana 3 da suka shuɗe ƙasashen IAS, musamman Burkina Faso da Mali da Niger, sun haɗu a nan Niamey ƙarƙashin jagorancin ministoci na shari'a na waɗannan ƙasashen uku, inda suka yi nazari suka huddo sanarwa ta musamman cewa za su huta daga babbar kotu wannan mai hukunci ta Penal International. To abin nan na farko da ya kamata a yi la'akari da shi kuma a riƙe shi ne cewa a tsarin kundin ita CPI, kuduri na 127 ya ce ko ƙasa ta huta, ta bayyana niyyarta ta huta daga wannan kotun, sai ta yi shekara guda kan ta samu amsa cikakkar cewa ta bar wannan kotun. Abu na biyu da ya kamata na mu yi nazari, menene ya kai waɗannan ƙasashen uku cewa sun huta daga wannan ƙungiyar? To sanin kowa ne, CPI dai kotu ce mai kula da shari'a na musamman na kamar kashe-kashen al'umma na bita da kulli, kuma yawanci da babban yaƙi da ake cema crime de guerre. To waɗannan ƙasashen sun bayyana cewa su hutar da suka yi sun la'akari tun da aka yi wannan kotun ba wani shari'a da take yi, sai shari'a da take yi kullum shari'a ce da ta shahi ƙasashen Afirka, don ƙasashen ƙanƙanan ƙasashe al'abu ke cikin tahiyyarta. Ta sani, ta hi kowa sani akwai manyan-manyan ƙasashe na duniya wanda suke takatobara, suke irin alfasha bisa kan harkar doka da oda, amma wannan kotun ba ta kiran manyan wa'annan ƙasashen don ta nema ta hukunta su. Don babban al'amari shine nan wa'annan ƙasashen tunda suna cikin gwagwarmaya a hudun su na huta da na samun inci, incin wannan bai tsaya ba bisa kan tattalin arziki da harkar sufuri da zirga-zirga, a'a, suka ga ya kamata har bisa kan harkar shari'a su kasance.
Sun samu 'yancin kansu. Abin da ya kamata mu riƙe a nan mu a matsayinmu na masu hausa baki da nazari shine cewa wayannan ƙasashen sun yi yunkurin cewa za su sa kotu ta musamman tasu wadda za su ake ce ma kotu ta Sahel, wanda za ta riƙa irin wayannan hukuncin. To abin da ya kamata mu sani, ƙasashen wannan suna da halin yin wannan abin. Bancin shi kuma, in aka sa kotun, za ta zama kotu ce mai adalci, kotu ce wadda ba za ta yi bita da kulli ba, saboda kowa ya sani mulkin soji ne gal ya kasance saboda wata manuwa ce can daban aka yi wannan abun. Shine babban al'amarin da ya kamata mu yi nazari. Yanzu abu kan dawo bisa kan tambayar ku, abu ne mai kyau ko maras kyau? Abu ne mai kyau idan za a yi taka tsantsan, a sa tsari kuma a yi adalci, a ba ita kotun da za a kirkira kayan aiki kuma a bar ta ta yi aiki tsakani da Allah ba tare ba da wata manuwa ta neman a ci zarafin wasu bisa kan ra'ayinsu ko bisa kan ra'ayin tahiyarsu da suke yi bisa kan tahiyar ƙasa.